Sadiq, wato kafin in baka amsa, shi Dokta, National Secretary ko Assistant National Secretary. Na ji daɗin maganar da ya cewa ana buƙatar a haɗa kai a yi wannan abin saboda Najeriya, a ceto Najeriya. Wannan shine dalilin da ya sa muka shiga coalition, saboda abin da aka kira mu kenan a kai. Da aka soma lahi, Dokta, ina tabbatar maka ni da aka yi maganar tafiya SDP, ni dan fara ba da information na halin da SDP ke ciki. Saboda shi national chairman na SDP, Shehu Gabam, abokina ne. Kafin zaɓe na 2023, bayan mun yi takara a APC, ya zo falo na nan gidana inda ya saba zuwa, ya ce min yana da magana da ni. Na ce, To bismillah Shehu." Ya ce, "Wannan takarar da ka yi a Bauchi, ka zo ka yi takara a SDP tun da baka samu ba." "Saboda me yasa zan bar APC in koma SDP?" Ya ce, "Saboda wannan jam'iyyar, Bola Ahmed Tinubu ya sauke mana kayan aiki mai nauyi, zai zo ya yi takara a ciki in APC ta hana mishi takara." Na ce maka, wa ka ga isa ya hana Tinubu samun takara a APC? Na ce, kuma wa ce maka ina takara saboda APC ne ko saboda a wannan? Ina takara ne saboda al'umman jihar Bauchi, saboda in taimaki al'umman jihar Bauchi da abin da nake da shi na ilimin siyasa, in ba da tawa gudunmawar. Ya matsa, na ce masa, to nawa aka baka? Sai faɗa mun figure na abin da ya receiving a gurin Bola Tinubu a lokacin. Ya ce masu, to yanzu ku kuna riƙe mishi da SDP kenan? Ya ce, na ce, to ba ni ba zan yi ba, Shehu, ba zan yi ba. Ya kama hanya ya tafiyarsa. To wannan information din na faɗa musu a lokacin da aka yi maganar SDP. Wallahi tallahi, mai girma Wazirin Adamawa da duk ɗan tawagashi suka yi biris da al'amarin. Shi wannan gajeren na Kaduna ba Nasiru, shi ne ya shige gaba yana cewa Shehu Gabam abokinsa ne, ba yadda za a yi kaza kaza. Suka je suka ɓata wa kansu lokaci. Lokacin na ɗan ɗaga ƙafa. Sai lokacin da muka sake farfaɗo da maganan a matsayin a zauren League of Northern cewa dole a yi joining formation ɗin nan. Muka sake dawowa muka yi joining, da maganan SDP ya rushe, duk da kishin mu samu mu ga cewa an samar da mafita daga opposition a karɓe ƙasar nan daga hannun Bola Ahmed Tinubu. Me dalilin da ya sa ya zamanto cewa babu wata kafa, babu wani tsari a ADC wadda wani al'amari zai faru a je a yi channeling koke, a ɗauki mataki, a yi gyara? Babu. Kawai abu aka dinga yi har aka zo aka haifar da wannan rigimar Nafi'u Bala. Ni ɗin nan na yi magana da Nafi'u Bala, Nafi'u Bala ya bani dama in yi magana da shi. Na kuma saurare shi. Muka ba da shawarwarin ga yadda za a bi a yi gyara. Me yasa mu da muka daɗe muna gwagwarmayar nan ta siyasa sama da shekara 40, ko muna yi ne domin 'yan Najeriya, ya zama ta cewa ba za a ɗauki fahimtar ka ko ra'ayinka a yi amfani da shi ba? Bari in gaya maka yadda su jigajigan ADC suke operating a national headquarters da ADC. Muna zaune a nan Bauchi misali. Nan Bauchi, serving gwamna na Bauchi.
Suka yi magana da su Babachir Lawan. Babachir Lawan suka taso da 'yan tawaga, suka zo suka gan shi. Muna Bauchi, mu muka kafa jam'iyyar, bai fi mu ba da gudumawa wajen tafi da jam'iyyar nan ba, don ni na saka kuɗi, zunzurutun kuɗi mai nauyi lokacin. Amma shi ban san nawa ba. Amma ya zo suka ga gwamna, suka fice, suka yi tafiyar su kamar ka ce ADC. Gaya wa shi ɗan uwana, dokta ɗan takara, ina maka fatan Allah ya sa ka yi zaɓe. Ba ina faɗa ba ne a matsayin ina baka cin hanci. A magana dan na ga kai fuskar ka na matashi ne, kuma ku muke fata ku zo ku jagoranci ƙasar nan a baya.
Nam, to honorable, batun da ake yi Nam, honorable, anya yawa, honorable, batun karɓa karɓa, kana ganin ba zai shafi takarar Atiku Abubakar ba tun da shekaru 8 shugaba Muhammadu Buhari ya
A gaba. Wannan ba isa wannan isa rama factor ai wannan ai fact wannan shi ne zai ƙara ma taka mummunan da wannan za a yi amfani da shi da ya zama to cewa an ɗauke hankalin zaɓen. Za a nuna cewa ba a yi adalci wa wani ɓangare ba, a wata ɓangare dole a tsaya a yi abin da ya dace su cika lokacinsu. To, in duka wannan abu, maganar da muke yi yanzu da cancanta, abinda kawai 'yan Najeriya ya kamata su yi shine mu nutsu, musamman mu 'yan siyasa, mu nemi ɗan takara na shugabancin Najeriya daga wata jam'iyya, matashi mai sabon jini a jika, wadda in aka ba da shawari za su ɗauka.